Yanzu jiya ko shekaran jiya aka turo min kaset ɗin wani bagobiri, Allah ya bar girma. Bayan abin da ya faru ya faru na rasuwar mai martaba sarkin Gobir, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya karɓi shahadarsa. Shi bagobiri ne wanda yake yin magana, ina da shi yanzu a cikin wayata, a Nijar yake. Kun san Gobirawa daular su tana da faɗin gaske, wani yankin a Nijar, wani yankin a Najeriya. Kuma wannan yana daga cikin abin da zai nuna maka da Nijar da Najeriya da ɗaya ne. Duk ƙabilun da suke a Nijar akwai irinsu a Najeriya, kuma tushen su ɗaya. A Najeriya akwai Katsinawa, a Nijar akwai Katsinawa, har akwai sarkin Katsinan Maraɗi. Saboda Maraɗi da yanki ne na Katsina, da baturen mulkin mallaka ya raba, wasu sai basu a Najeriya, wasu sai tura su Nijar. A Nijar akwai Gobirawa, a Najeriya akwai ne Gobirawa. A Nijar akwai Bare-bari, a Najeriya akwai ne Bare-bari. A Nijar akwai Fulani, a Najeriya akwai ne Fulani. A Nijar akwai Hausawa, a Najeriya akwai ne Hausawa. Duk yawancin ƙabilun Nijar akwai irin su a Najeriya ta Arewa. Ƙabilun Najeriya ta kudu ne babu su a Nijar saboda sun yi nisa. Ba a ce maka akwai Inyamurin Nijar ba, a'a, Inyamuri sai dai a Najeriya. Ba Bayaraban Nijar sai dai Bayaraban Najeriya. Su Yarbawa sai dai ka same su a irin Kwatano, akwai Yarbawan Kwatano, Yarbawan Ghana, Yarbawan kaza, saboda su kuma sun fi makotaka da can. Ina fata an gane. To shi dai wannan ɗan uwan mutumin Nijar Bagobiri, shi bayan duk abin da ya faru ya faru ya ɓata masa rai, a ƙarshe sai ce shi waɗanda suka cuci al'umma malaman Izala. Kun san wai saboda me? Wai saboda sun wayar da kan mutane, an daina bori, an daina tsafi, an daina shan baƙin tauri. Yace in a da ne ma wani ya isa ma ya gobra haka. Sai ya kawo wani tarihi, yace ai a lokacin sarki wani, ya faɗi wani ɗan ta'adda ya gallabi mutanen Gobir. Yace har shugaban ƙasa, ina ji ko lokacin Janar Gowon ne ko lokacin Shagari ne, shugaban ƙasa ya turo da sojoji aka zo ita abin nan ɗin, ina jin ko Sabon Birni ko wani abu dai can masarautar Gobir. Yace to sai da sojoji suka haɗu a ƙofar gidan sarki da 'yan sanda, kawai sai ga wani sadaukin Bagobiri ya fito daga daji. Yace wannan ina za a je? Aka ce ai wani ɗan ta'adda za a kamo. Yace duk wannan tawagar? Aka ce ƙwarai. Ce subhanallahi. Yace wannan ai abin kunya ne. Yace wallahi ya rantse wa sarki, ko ana ha maza ha mata, ko ana ruwan bala'i, shi zai kamo shi. Aka ba shi lokaci ko ya shiga daji shi kaɗai ya kamo shi. Yace amma yanzu duk ƴan Izala sun mai da maza mata, duk sun hana a sha tauri, sun ce shirka ce, su ga su suna ta hawa manyan motoci. To ina alaƙar shirka da hawa babban mota? Ya ɗan uwa mai albarka, in rai ya ɓaci kada hankali ya gushe. Yanzu duk sadaukan da kake faɗa wanda suka yi shirkar, suka sha baƙin tauri, wanda aljanu suka hana su sallah, wuƙa bata ci su ba. Domin ya ce akwai wani ɗan tauri a Nijar, lokacin da aka zo aka yi wani wa'azin Izala, ya ji tauhidi sai fito da gurayensa na tauri, ya ce wallahi totur aka zuba musu, amma wallahi wuta ta ƙi cin su, sai haka rami aka binne su. Da haka shi yanzu yana kiran Gobirawa kawai a koma da. To a irin wannan yanayi manzo Allah ya zo tarar da Larabawan Makka, baƙin tauri baya hana mutuwa. Yanzu yau ina sabon wakilin tauri? Iyayenmu suna gaya mana lokacin da Sabo yake tauri, Sabo ko ta mahauta ya zo wucewa wuƙa ta daina aiki, ba wai shi a nufe shi ba, ya zo wucewa ta mahauta wuƙa duk ta tsaya sai Sabo ya wuce. Amma wannan bai hana Sabo ya mutu ranar da Allah ya kaddara masa mutuwa ba. Hasali ku karanta, ku tambayi tarihin kashe Sabo. Ƴan tauri ne ƴan uwansa suka kashe shi, da suka gwada duk wani ƙarfe ya cin Sabo, a ƙarshe da bulo suka kashe shi, suka kwantar da shi, suka rinka ɗauko bulo suna rotsa masa kai sai da ya mutu. To abin da ya sa ƴan Izala suka ce a koma wa Allah, ko ka sha tauri ko kar ka sha tauri, ranar mutuwa ba a tsallake ta. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Idan yau ka sha baƙin tauri, tauri ya hana ka sallah, tauri ya sa ka shirka, tauri ya sa ka kaza, ya sa ka kaza, kuma baka isa ka tsallake ranar mutuwarka ba, to ka gudu daga azabar duniya ne zaka shiga ta ina? Ta lahira. Yanzu wuta bata ci ka a duniya ba, amma a jahannama wuta za ta ƙona ka, kuma in ka shiga ba za ka fita ba. To ga mai hankali, da ka rabu da Allah a duniya, kuma rabuwar da Allah da ba za ta canja komai a kaddara ba, sai dai in baka san me kaddara ba, da kuma ka je ka gamu da Allah lami lafiya fa. Yanzu kwanan nan ban sani ba ko kun gani, wani ɗan tauri ne, riƙaƙƙen ɗan tauri, ba zan faɗi jiharsa ba don girmama mutanen jihar, amma wallahi na ga interview ta bani takaici, ta bani tausayi. Gasa za a yi ta tsafi ta tauri, shi saboda isa sai ya zuwa sai tura yarsa, da yarsa ta je sai ta kayar da dukkan matsafan, sai aka ba ta kujera hajji.
Da ta dawo, kaga ai ba ta bace, ta baban ce. Yace aka bata kujera haji da babura guda biyu. To da aka zo, ya ce sai aka kai shi haji. Wallahi maganganun da yake faɗa wa Allah, maganganun da yake faɗa, abin ka tausaya masa. Ake hira da shi, to da kaje fa? Yace wallahi shi bai sallah ba, shi dai yana bin mutane yana kallon me suke, duk da suna ta zagaye wani ɗaki, haka ya faɗa. Yace suna ta zagaye wani ɗaki yana kallon su. Aka ce to wajen jifan shi ɗan, ya ce ya za ka ce in jefe shi? Shedan yana jifan shedan ne? Wallahi haka ya faɗa. Shedan yana jifan shedan ne? Kuma ya ce da ɗan jaridan ma ko mai masa interview, kar ka ce masa shedan. Ka san idan tsafi yayi tsafi, shedan fa uban gida ne, ubangijin su ne. Yadda kake girmama Allah, su shedan suke girmamawa. Da haka ba a ce masa shedan, saboda su tufur bautar shedan suke. Yadda kake bautar Allah, kake ganin girman Allah, su a su shedan ne mai wannan fawa. Bal kanu ya'buduna al-jinn, su aljanu suke bautawa, aktharuhum bihim mu'minun, da su suka yi imani ba da Allah ba. Alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirina ta'udhuhum azza fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum adda. To yanzu dan Allah, wannan wanda ya san Allah ya san addini, ba abin ka tausaya masa ba ne? Ba abin kai masa kuka ba ne? Yanzu duk wani bakin taurin da zai sha ya isa ranar mutuwa sai tsallake ta. Duk waɗancan ƴan taurin da ka faɗa, da sadaukiwa ne, da kazawa ne, da kazawa ne, yau ina suke? Sai tarihi, mutuwa kenan. To da ka kar ka ɗauka mutuwa ana mata kaudabara, ba a yi mata. Mai infiraji ya ce ba a yi miki kaudabara, shakururuwa ɓata hira ko gidan gafiya da ɓera ba a ɗar miki in ka je gudu ba. Ba a guje mutuwa ko ramin gafiya ka shiga. Aina ma ta kunu yudrikum al-maut. Zaka shan tauri baya hana mutuwa, amma ka sani shan tauri zai raba ka da Allah. Kuma in Allah ya wuka za ta ci ka, duk taurin da ka sha sai an huda ka. Dan tauri nawa ne wukar ta huda shi sai a ce bacin rana ne? Ba wani bacin rana, kaddara ce. Dama ranar da bata kama shi ba, kaddarar bata rubuta za ta kama shi ba, amma ranar da ta kaddara ta rubuta fa, sai ta kama shi. Wallan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Mutum nawa aka harba harbin bai ci shi ba, kuma ba taurin komai, saboda Allah bai kaddara masa zai ci shi ba. Da haka izala ba sharri ta kawo al'umma ba, alkhairi ta kawo mata. Ta raba al'umma ne daga bautar shedanu, bautar aljanu, bautar gumaka, bautar mutane ma ƴan uwansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ƙaunar da yake wa sahabbansa ba za ka kamanta ta da dukkan wata ƙauna da wani yake wani ba. Haka su ma ƙaunar da suke masa. Amma annabi duk yaƙoƙinsa babu wani magana wa maganin tauri. An daki annabi aka kuma dukan ya kama shi, ƙusa ta shige masa ka, aka dake shi a baki, dukan ya kama shi har aka karya masa haƙori ɗaya. In tauri ga sani mazala ba sai ba. Hamza ibn Abdul Muttalib, baffan manzala, manzala yana son sa, yana ƙaunarsa, amma a yaƙi aka kashe shi, aka farka cikinsa, aka yi kaza, aka yi kaza. Da ka duk tauri na shaytani na iblisi haramun ne, babu shi a musulunci. Amma in tauri ne ba na shaytani ba, kamar yadda malamai suke faɗa, ba na shirka ba, to wannan wani abu ne daban, tajriba ce, gwaji ne. Domin taurin dan mai musu adalci iri biyu ne, kamar da suke faɗa. Akwai taurin aljanu, shi ne bakin tauri da suke faɗa. Shi ba yadda za a yi ka yi shi sai an raba ka da Allah, ko ka daina wata sallah, ko ma ka daina duka. Su ce in dai kayi alwala ko kayi wankan janaba, to ƙarfe sai ya kama ka. Da haka duk jima'in da za ka yi da mata babu wankan janaba, kuma sai dai kai ta sallah a haka. To haka ga sakarci ne, ba sallah, ba a hana ka sallah ba, amma an karya maka sharaɗin sallah. Ko kuma a ce in dai ruwan alwala zai taɓa jikinka, to karin taurinka ya karye, haka sai dai kai ta sallar ba alwala. Kuma ƙarya ne. Za ka ga wasu 'yan taurin, dan kar a ce ba sa sallah, amma ba sa alwala, sai dai su rinka shiga masallaci suna sallah haka. Kaga kafirai ne, arna ne. Ba a sallah ba alwala. Da haka wannan ya kamata mu kiyaye. Idan hankali ya ɓaci, idan rai ya ɓaci, hankali ya mutu. Kar mu dawo da da'awar jahiliya a tsakani. Gobe kuma sarkin gobe Allah ya girmama shi, ya mutunta shi, domin insha Allah muna fatan Allah ya bashi darajar shahada. Wannan darajar shahada neman ta ake fa, neman ta ake. A ce lokacin da za ka mutu ya zama ƙaddaran mutuwar ka shahada ce, daraja ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da sahabbai, nawa kuke ƙirga shahidai a cikin al'ummata? Suka ce wanda aka kashe a yaƙin addinin musulunci. Yace in haka ne shahidai ba su da yawa, ai yaƙin musulunci bai da yawa, in an yi ma za ka ga mafi yawanci ba a fiye kashe mutane da yawa ba, saboda yaƙi ne mai ka'idoji da dokoki. Yanzu yaƙin Badar duk kururu ta da ake fa mutum 70 aka kashe a ciki, duk kururu ta yaƙin Badar da ake yi.
Saboda yaƙin musulunci yana da dokoki da ƙa'idoji, banda kashe kaza, banda kashe kaza, banda kashe kaza. Idan kaga yaƙi ana kashe mutane ka ci ba katai, yaƙi ne na duniyanci, yaƙi ne ba na musulunci ba. Shine zaka ga ana kashe jarirai, ana kashe mata, ana kashe tsofaffi. Amma a yaƙin musulunci ba a wannan. Ana kashe masu ibada wanda ba ruwansu da yaƙi, suna zaune a ɗakin bauta a jefa musu bam. Wannan ba yaƙin musulunci ba ne. Yaƙin musulunci ba a haka. Idan haka manzo Allah yake in kun ce sai an yi mutuwar shahada a filin daga shine mutum yayi shahada, to yayin haka ne shahidai na kaɗan ne. Sai manzo Allah yake faɗo darajoji da hanyoyin da ake samun shahada. Yace man qutila duna malihi fa huwa shahid. Duk mutumin da aka zo za a yi masa fashi da makami, ko za a yi masa kwanta kwanta, ko za a yi masa kwacen waya, ya ce ba zan bayar ba, aka kashe shi, shahada yayi. Man qutila duna irdihi, duk wanda aka zo za a ci mutuncinsa ya tsaya ya kare mutuncinsa, manzo Allah ya ce shahada yayi. Man qutila duna ahlihi, wanda aka zo za a ci mutuncin iyalansa ya tsaya ya kare aka kashe shi, shahada yayi. Man qutila duna dinihi fa huwa shahid. To kaga insha Allah mai martaba sarki qutila duna irdihi, mutuncinsa aka keta aka kashe shi, wajen tsare mutuncinsa aka kashe shi, insha Allah yayi shahada. Manzo Allah ya ce wal mar'atu tamutu fi nifasiha fa hiya shahida. Macen da ta mutu sanadiyar biki, larurar ciki ce ta kashe ta, ko dai tare da haihuwa, ko sai da ta haihu ta game da wata cuta, cutar da ta zama ita ce sanadiyar ajalinta, shahidiya ce in dai musulma ce. Al-mabtun shahidun, wanda ya mutuwa da ciwon ciki bi shahada ne. Wal mad'un shahidun, wanda ya mutuwar annoba shahada ce. Wal ghariq shahidun, wanda ya mutu a cikin ruwa musulmi shahada ce. Wa sahibul hadami, wanda gini ya rubuto ya danne shi, shahada ce. Kai a ƙarshe duk bayan manzo Allah ya gama faɗar shahada, sai ce man sa'ala Allah shahadata bi sidqin ballaghahu Allah manazil shuhada'i wa in mata ala firashi. Duk wanda ya ji gwabin mutuwar shahada da falalarta, ya roƙo da gaske ce Allah ka sa in yi mutuwar shahada, ko bai yi mutuwar shahada ba, a gida ya mutu akan tabar masa, manzo Allah yake a lahira cikin shahidai Allah zai tashe shi. Shi yasa duk sahabbai da Allah ya bari aka kashe su, wannan daraja fa ya ba su. Waɗanda ba a kashe su a filin daga ba, ya turo makiya suka kashe su a gida. Umar shahada yayi, tun kan ya mutu annabi ya ce shahada yayi zai yi, kuma ba a filin daga aka kashe shi ba, dan ta'adda ne ya soka masa wuka. Uthmanu shahada yayi, ɗan ta'adda suka haura gidansa suka kashe shi. Husainu shahada yayi, dan bai samu darajar yaƙi da kakansa ba. Husainu lokacin da aka yi Badar yana jariri, ba zai iya ba, bai kai ba. Aka yi Uhudu, duk yaƙoƙin da annabi ya, Husainu bai taɓa zuwa ba. To kuma Allah yana so ya girmama shi, sai ya kaddara masa yaƙi a ta Karbala don ya samu shahada. To kaga wannan ba kaskanci ba ne, daraja ce. Shi yasa Allah yake ta gaya mana a Qur'ani, kuna tsammanin zan ƙyale ku ba sai na yi jarrabawa ba tsakanin ku dan in riƙi shahidai, wa yattakhidha minkum shuhada. Allah yake zan ta kawo jarraba a cikin ku dan in rinka tsame shahidai. Wani shahadarsa a hannun bandi zai yi ta, wani shahadarsa a hannun yan fashi da makami zai yi ta, wani shahadarsa a hannun barayin waya zai yi ta. To amma kai da yake baka da ilimin addini, ko baka da wayewa, ko baka kallon abin ta ɓangaren alheri, sharrin kawai kake kallo, sai ka rinka ganin kamar asara ce. Eh, asara ce ga wanda suka kashe shi, amma shi a wajensa fa daraja ce. Ba za ka gane haka ba sai an je tashin alkiyama. Su da suka kashe shi za su gane kuransu a ranar tashin alkiyama, domin a ranar tashin alkiyama za su ga Allah ya girmama shi, ya ɗaukaka shi, ya martaba shi, su kuma an kaskantar da su, an wulaƙanta su. Ba dai ɗaukaka suke nema ta duniya ba, ba dai hutu suke nema na duniya ba, to sun gama, ba su ba hutu. Wallahi in dai a wannan hanya za su tafi, to su da babu hutu har abada. Ku tambayi waɗanda suke rayuwa da bandit ɗin nan, abin tausayi. Ba wai ka tausaya musu ba, bala'in da Allah ya jefa su a ciki, kuɗin suke samu, amma kuɗin ba a cin su da daɗi. Kullum a wahala suke, in an kama su ka gansu a wulaƙance, a tozarce. Waɗanda suke kamawa ɗin sun fi su kyan gani. Yanzu da za a bayyana maka wanda bandit suka kama da shi bandit ɗin, wallahi sai kaga shi ya fi su kyan gani. Kuma sun karɓi kuɗin, sun karɓi kuɗin, sun karɓi kuɗin, amma zaman gari ya ƙi, sai dai rayuwar daji, sai dai akan bishiyoyi, sai dai a ramukan koguna. Idan ana bala'in sanyi, kuɗin da suka karɓa a wajen mutane fa aka faɗa, da su suke yin makamashi don su ji ɗumi. Kaga bala'i ya isa bala'i. Da haka muna fatan duk waɗanda suke samun shahada ta irin wannan hanya, Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadar su, Allah maɗaukin sarki ya yafa laifukan su, ya ba da haƙuri ga zuri'ar su, su kuma Allah ya cika musu ladan su, su kuma masu yin in suna da rabon shari'a Allah ya shirya da su.
Idan ba su da rabon shari'a, Allah ya yi maganin su ta hanyar da ya fi mu sani, ta hanyar da ta fi dacewa. Su kuma waɗanda Allah ya ɗora wa nauyin kula da tsaron al'umma, to muna roƙon su da Allah su ji tsoron Allah, su yi iya abin da suke iya wajen sauke nauyi da amanar al'umma. Kamar yadda na faɗa nake sake faɗa, tabbas a cikin su akwai mutanen kirki wanda abin yana damun su, amma tabbas a ciki akwai maha'inta. To su ma maha'intan cikin su, idan suna da rabon shari'a, Allah ka shirya da su. In ba su da rabon shari'a, to su ma Allah ya sa bala'i ya ci su irin yadda yake cin sauran al'umma. Allah kuma ya tsare mu, ya kare dukkanin al'ummar musulmi a duk inda suke baki ɗaya.